Me yake faruwa ne?
Bari in ƙara matsowa saboda maganar tafi shiga kunnen ka da kyau. Haka muka yi da kai?
Na ce me yake faruwa?
Ya za a yi ka kawo ni guri kamar akurkin kaji ka ajiye ni?
Ina kurkin kajin yake?
Me bambancin gidan nan da akurkin kaji? Wanda tun daga takuna na kasancewa ba kai abin arziki ba. An kawo ni kaina a lulluɓe, amma a takuna na san cewa ba kai abin arziki ba. Haba mana. To wallahi tallahi ba zai saɓu ba. Dole a canza, ba zan iya zama a akurkin nan ba. Abin da ya sa ma ban tada hankali ba jiya. Kawai bana so a ce daren farko na tada hankali. Maƙota ga mama a ɗaki su ji maganar da yake faruwa. Amma wallahi tallahi da tun ce sai na yi magana. Ni dai na gaya maka ba zan iya zama a nan wurin ba. Dole a gyara.
Sanadin mahaifiya shi ke tausa zuciya.
Ka ji ai.
A gida da ko'ina dole aka yi uwa
Ni na ji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Khadija, abin da ya sa na kira ki shine na farko, kin ga ke baƙuwa ce a gidan nan. Na biyu, ba sai na gaya miki ni wace ce ba. Na uku, sharuɗan da zan gaya miki, duk abin da kike buƙata a gidan nan, daga magi in kina so ki tambaye ni, siga in kina so ki tambaye ni, kai atta Lipton in kina so ki tambaye ni, yaji in za ki ƙara a cikin abinci ki tambaye ni. Kina ji na ko?
Ina ji ki. To insha Allah Hajiya, yanda kika faɗa haka za a yi.
Masu haƙuri suke more jinkiri, ko da sasari ko an sara gatari. Dan mahaifiya.
Yaji. Kin ji ko Khadija? Ki tambaye ni. Magi ki tambaye. Kai hatta Lipton sai na tambaye ta. Ni da gidan mijina. Cap ɗijab. Ba zai ma taɓa yiwuwa ba wallahi. Hello? Azima, kina ina? Ke kin san me ya faru ne? Dan Allah dan Annabi ni dai kawai yanzu ki zo gida. Matan nan daga zuwa yau shekaran jiya jiyan nan wai a ce wai ta fara kafa min dokoki? Ke kin san ba zan ɗauka ba. Dan Allah dan Annabi ki zo. To sai kin zo. Maganar nan ba na ɗaki ba ne, falon mu ɗaya da ita. Ko me kake yi ana kasa kunne ana ji. Ƙwarai. To ni yanzu kin san menene? Matan nan daga zuwa na shekaran jiya jiya nan wai a ce ta kafa min dokoki. Dan abin da mace ya kamata ta nema a wurin mijinta irin su magin nan, ɗan gishirin nan, ɗan girkin nan ma ki dinga wa miji. Matan nan ta ƙwace ta sa doka ita za ta dinga yin girki.
Ita ɗin? To fa, ke da mijinki? Tab ijan, to ke kike aurenta? Ita take aurenki ko shi yake aurenki? Wallahi karki yadda, ba zai yi ba. A ce uwar mijinki ita za ta dinga juya ki a cikin gidan nan haka kurin, wallahi karki yadda, ba zai yiwu ba. Yanzu dan magin ma dan kayan abinci, to idan muka zo gidanki wa zai dafa mana kenan?
Yanzu sai dai ku ci abincin ta to.
A wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. A ce ke da mijinki, ke da zaki girka ki zuba, to wallahi duk yanda za a yi ki san yanda za a yi ki nema. Ki ƙwace mijinki, sai dai ki dinga zuba masa, wallahi kar ki sake ki yadda. Wannan ma ai renin hankali ne, wallahi ni ba zan yadda uwar mijina ce min haka ba. Tab ijan.
Shi yasa ma na kira ki. Na san dole akwai mafita.
Ai dole ma a samu mafita, duk inda mafita take dole a samu ta. Akan me?
Ƙawata.
A wannan ba zai yiwu ba.
Khadija! Khadija! Kai, kaga yarinyar nan? Khadija!
Wani bai a takura ma mutum da kira gani.
Ye? Ni kike gaya wa haka, Khadija? Lalle wuyanki yayi kwari. Tab. Dama na gaya miki ka'idojin gidan nan, komai ni nake yi da kaina. Sai ki je kicin, ga abincin ki nan a can. Ha. Lalle wuyanki ya riga, Khadija. Amma wa alaikum salam.
Ni fa gaskiya Hajiya bana son takura. Ba zan iya da wa'annan dokokin naki ba.
Lalle wuyanki ya riga.
Mama, wallahi na gaji da rashin kunyar wannan yarinyar. Kina tsaye mama tana gaya miki irin wa'annan maganganun, sai ka ce ke ba sirkanta ba ne ba. Wallahi tallahi mama, in zaki iya jura, gaskiya zuciya na ba za ta iya jura ba. Ina tsaye ana wulaƙanta mahaifiyana, ana gaya mata irin wa'annan maganganun. Gaskiya na gaji, wallahi ba zai yiwu ba. Kuma bara ma yayin ya dawo, wallahi sai an yi mai yiwuwa a cikin gidan nan. Impossible, ba zai yiwu ba wallahi.
Suke more jinkiri ko da sasari ko an sara gatari. Dan mahaifiya an aiwatar da wurwuri, mai bin mahaifiya ba za ya canza.
Ina za ka je?
Wallahi dama wurin ki zan je.
To gani.
Dama ina so akwai wata magana nake so za mu yi da ke game da gidan nan. Kin san ragamar komai tana hannunki. Ko ba haka ba ne? Abinci, kayan abinci haka dai, su omo, sabulu da waye waye. Ke ke cewa ai kaza, a bar kaza, ko ba haka ba? So na ga kamar lokaci ya riga yayi. Ni a shawara ta kuma wannan nake so a yi, kamata a ce ki mun mata ragamar komai ita matar gida.
Wai ka mai da ni lusarar uwa ne? Na ce ka mai da ni lusarar uwa ne? Iye? To idan ma ita ta kitsa maka haka, ka je ka ce ban amince ba. Idan kai ta gama da kai, ni bata gama da ni ba. Kana ji na? Ni ba lusarar uwa ce ba.
Hajiya, ai ni nake sauƙi ne yanzu Hajiya. Saboda ke ma ki huta, ki dan ji ita ma ta dan samu lare, ko ba haka ba?
To ni na ce maka na gaji ne? Ko na ce maka na gaji? Abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne ba fa. To bari in gaya maka, in ma ita ta kitsa ma, ka je ka ce ban amince ba. Ai haka san ba za ta yiwu ba. Duniya na haifawa kai da za ka ce in sakan mata? Iye? To idan ma ita ta kitsa maka, ka je ka ce ban amince ba. Ai wannan zancen banza ne. Ai haka ba za ta taɓa yiwuwa ba. In ma ita ta sa ka ka zo ka gaya min haka, ka je ka ce ban yadda ba, ban amince ba.
Sanadin mahaifiya shi ke tausa zuciya a gida da ko'ina, dole aka yi uwa gaba.
Assalamu alaikum.
Ka min shiru, ina tambayan ka ya kuka da ita.
Me ya faru?
Duk abin da ya faru bata zayyana maka a waje ba?
Kin ga dan Allah, abin da nake so da ke, dan Allah ki yi haƙuri. Ki mai da komai ba komai ba. Kin gane?
Wannan fa ba magana haƙuri ba ne. Ba zai yiwu ba ni da gidana wai a ce wai sai mahaifiyarka ta ɗauki abinci ko magi ko yaji ta bani in zan ci abinci. Ai ba zai yiwu ba.
Kin ga abin da nake so da ke shine ki yi haƙuri. Komai zai wuce. Kin ga ita mahaifiyata ce, ko ba haka ba ne? Dole ne na bi abin da take so. Kin gane? To ke kuma matata ce, kin gani, dole ne in lallaɓa ta, ke kuma kin ga sai in san ya za a yi da ko ba haka ba ne ba?
Zai wuce, amma menene? In ina da sha'awan wani abu sai ni ne zan je in ce mata ta dafa? Ko kai kana da buƙatar wani abu zaka je ka same ta ne ka ce akwai abin da kake so ta dafa maka? Ai ba zai yiwu ba.
Kin gane? To ki yi haƙuri. Komai zai wuce. Yanzu abin da ke so da ke kawai ki yi haƙuri, kin gane? Da sannu sannu zan tsara duk abubuwan da suke faruwa, zan tsara komai zai wuce insha Allah. Kin gane? So abin da nake so da ke shine, kin gane, da Allah ki saki jikinki, komai ya zama neat. Saboda kin ga ko aiki na tafi, wallahi hankali na tashi. Kawai ina tunanin ki, ina tunanin mahaifiya, saboda bana son a ce ga abin da ya zo ya ɓata mata rai ko kuma ke ya zo ya ɓata miki rai. Ko ba haka ba ne? Kin ga kowacce tana da muhallinta daban-daban a wurina.
Ni ba wai ya wuce ba, a gyara.
Ba matsala, insha Allah za a sanya za a yi. Yauwa, haba ko kifa ki dan yi wa murmushi mana dan ji daɗi a raina. Hmm? Wai kuwa ya magana wannan ƙanwar taki ta zo kuwa?
Wallahi ɗazu Hajiya take kira na take ce min ta ƙaraso, zuwa anjima za ta zo.
A haba, ka amma na ji daɗi wallahi. Kin ga ai za ta dinga ɗan taya ki wanke wanke da share share haka da dai abin da ba a rasa ba. Kwana biyu kafin ta koma, ko ba haka ba ne?
Wallahi za ta rage min kam.
Gaskiya ne, amma fa na ji daɗi sosai.
To yanzu tun da ka gaji sai ka je ciki kai wanka ka huta.
Gaskiya ne.
Sanadin mahaifiya shi ke tausa zuciya. A gida da ko'ina dole aka yi uwa gaba.